Ya kafa kwamiti wurin a duba akan shari'an da aka yi akan Sheikh babanmu kuma ɗan uwanmu Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Isa kwamitin da za a dubi hukuncin da aka mishi da aka sa shi a prison. Allah Sami Alim na shaitan la'in rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zakir MS Ali wanda aka fi sani da Young Sheikh. A madadin ni kaina da zawiyar ta Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin Jallahu ta'ala anhu. Muna miƙa saƙon jin daɗi da farin ciki zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin komai da kowa. Kuma muna ƙara aika saƙon godiya da farin ciki zuwa ga jagora madugu na siyasa, wato mai suna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akan farin cikin abin da Abba Kabir gida gida, Abba Kabir ya samu, wanda kotun koli ta tabbatar da shi akan kujerar shi na gwamna ga jihar Kano. Kuma muna taya sharifai murna saboda ɗansu. Muna ƙara taya sufaye 'yan ɗariƙan Tijjaniya murna da farin ciki akan muridinsu na abin da Allah ya bashi na falala. Kuma muna ƙara taya malaman Kano murna akan ɗalibinsu kuma ɗan uwansu, musamman ma irin su Sheikh Aminu Daurawa. Kuma muna taya su farin ciki akan wannan abin da abokinsu kuma ɗan uwansu ɗan Kano ya samu. Wanda kuma ina amfani da wannan dama ina kira ga dukkanin sauran mabiya na Kwankwasiyya bisa ga cewa su farin cikin su cikin nutsuwa ba tare da tashin hankali ba ko kuma albazaranci na dukiya ko na wani abun ba. Muna kiran su farin cikin su cikin nutsuwa ba tare da tada hankali ba. Da kuma ina amfani da wannan dama ina kira ga shi zaɓaɓɓen gwamna na Kano, wato Abba Kabir, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Ina kiran hankalin shi, ina son ɗan ba shi wasu shawarwari kamar haka. Na farko shine ya yi ƙoƙari ya kafa kwamiti wurin ya ga an yi ƙoƙari an taimaka ma wa'annan mutane wanda rusau ya shafe su. Amma wasu guraren gidajen su ne. Saboda haka yi ƙoƙari ya ga cewa an kyautata ma wa'annan mutane, an musu adalci. Musu adalci. Wannan shine shawarar ta farko zuwa gare sa. Shawarar mu ta biyu shine ya kafa kwamiti wurin a duba akan shari'an da aka yi akan Sheikh babanmu kuma ɗan uwanmu Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Isa kwamitin da za a dubi hukuncin da aka mishi da aka sa shi a prison. Mun cewa mu a ganin mu al'amari ne na siyasa, ba al'amari ne na siyasa yasa aka kai shi aka sa shi a prison. To ya kamata ya sa kwamiti da za a dubi wannan alƙalancin abin da aka ce yayi. Da ya adalci domin shi gwamna ne fa na Kano gabaki ɗaya. Kage tunanin kowai na wasu aƙida ne ko na wasu addinai, shi na kowa ne, ba wai na wasu aƙidu ba ko na wasu addini ba. Saboda haka sai adalci, ya sa kwamitin da za a duba a ga asalin al'amarin yadda ya kasance. Wanda kuma ina ƙara kira kuma ina ba da shawara ga shi gwamna na Kano cewa Abba Gida Gida da ya adalci, ya ba kowa haƙƙinsa, ya ba dukkanin mutanen Kano haƙƙinsu ba tare da ya toye ma kowa haƙƙinsa ba. Wanda su kuma abokan takarar shi wanda suka yi takara da su, to su ma musu adalci, kyautata musu ba tare da cin zarafi ba ko cin mutunci ba. Wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da shi Ganduje ya yi na aikin alkhairi, Allah ka nuna maka bisa kai ma ka ɗaura akan wannan aikin da ya dace domin tattalin arzikin Kano da mutanen Kano. Abinda kuma ya kuskure wanda bai dace ba, to dama shi ma mutum ne, kuma mutane dama Allah ya ɗaura su akan yin kuskure da abin da ya dace.
Inda ya kuskure, a baka daman da za ka gyara wannan kuskuren kuma ka nisance shi, ka yi abin da ya dace cikin hanya mai sauƙi ko mai taushi mai laushi, ba tare da cin mutuncin shi ba ko cin mutuncin jama'an shi ba ko cin mutuncin al'umma gabaki ɗaya ba. Amma dama kai gwamna ne na Kano, ba ka son cutar da kowa a tsakaninsu. Ka bi hanyar da ta dace, hanya mai sauƙi mai taushi, tare da cin mutuncin kowa ba. Shi kuma Gawuna, na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala saka Allah ya bashi babban rabo bisa ga ya ci gaba da riƙe jama'an shi. Allah ba shi daman da yadda zai riƙe su. Da kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama na riƙe al'ummanka ba tare da wani wahala ba. Allah ya zaunar da Kano lafiya, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya gabaki ɗaya lafiya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. My name is Zakir M.S. Ali, popularly known as Young Sheikh. On my behalf and on behalf of our monastic complex of Sheikh Aliyu Maiyasin Zaria, we wish to convey our warm congratulatory message to the leader of Kwankwasiyya, that means Dr. Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to the House of Sharifai for the victory of their son, to the entire Sufaye of Kano State, and all other Islamic scholars of Kano State, particularly Sheikh Aminu Daurawa, and all the supporters of Kwankwasiyya around the world. Today marks a historic day for the Kano people. It is a cheerful day of joy and jubilation for the well-wishers of Kano State and His Excellency, the victorious Governor Abba Kabir, popularly known as Abba Gida Gida. I wish to remind all his supporters that victory is from Allah and Allah alone. I have been in Kano for the past 2 days. When the announcement was made, I surprised how devoted people became in prayers and fasting because of this victory. And therefore, you should go back to Allah and thank Him in same manner, rather than engaging in some dangerous activities and unnecessary celebration that might jeopardize our peaceful coexistence in the state, because peace is life, and there is no life without peace. I would like to seize this opportunity to call on the governor Abba Kabir, that is Abba Gida Gida, to be just, to just for everybody, even for the people that are not with him. Let him be justful for them. And he should look inward to all the people that they demolish their houses. Let him look back to them to help them with what happened. And he should revisit some certain judicial discourages and some judgment, especially of one of our brothers and father, Sheikh Abduljabbar Kabara. And to look at what is the beginning of that thing, what happened. And was the former governor of Kano, that means Ganduje, what he is right, let you build of that, let you build on that, because of the development of Kano State and the people of Kano. And what he did not get it right, may Allah subhanahu wa ta'ala make you to correct it At the first way with a well perception. And after that, finally, we pray for Allah subhanahu wa ta'ala to bless you and bless Kano State. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless Nigeria entirely. Lastly, we pray for Dr. Nasir Gawuna. May Allah subhanahu wa ta'ala with his infinite way open many way to him, how he will guide and handle his people. This is our prayer to him. And this is my message to the governor of Kano State, Abba Kabir, popularly known as Abba Gida Gida. اسمي محمد زاكر MS علي المعروف بYONG SHEIK. نيابة عن نفسي، نيابة عن زاوية مولانا شيخ علي مياسين زاريا، أن نرسل حمدنا وشكرنا إلى الله سبحانه وتعالى بالنصر والي في كانو أبا كبير جدا جدا. نحن أيضا نرسل كلمات للشكر والفرح لرئيس كونكوسية يعني دكتور رابع موسى كونكوسو، وإلى شرفاء أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم بما قد وجد ابنه، وإلى جميع علماء الصوفية في كانو بما قد وجد خادمهم ومريدهم أيضا، وإلى جميع العلماء في كانو خاصة الشيخ أمين دوغاوا وغيرهم من العلماء في كانو بما قد وجد أخوهم أبا كبير جدا جدا. وأدعو إلى جميع المتبعين لكونكوسية وأهل كونكوسية أيضا بأن يفرحوا بطريقة المناسبة بدون تبذير ولا الفساد. وأدعو إليهم أيضا أن يعرفوا بأن النصر من الله سبحانه وتعالى ليس بسبب كسر ناسك أو لسبب أنك دهي الله، فقد هو من الله سبحانه وتعالى، إن شاء يوديك وإن شاء يمنعك. بعد ذلك أريد أن أشاور والي في كانو أبا كبير بمشورة آتي. أولا هو أن يؤسس لجنة لمساعدة الأناس الذي حدث لهم الهدوم لبيوتهم ولدكاتينهم جميعهم، فليساعدهم بما يستحقون. بعد ذلك مشورة الثاني هو أن يؤسس لجنة لتحقيق ولبحث القضاء الذي حدث لأخ لنا في الإسلام وأبونا الشيخ عبد الجبار كبرى، لكي يعرف أصل الأمر الذي حدث قبل سجونه في السجن. مشورة الثالث وندعو إلى والي في كانو بأن يؤتي كل واحد حقه بدون أي نقصان، يساعد أهل جمعيته وأهل كانو جميعهم. أيضا فليساعد أهل الجمعية التي ليسوا من جمعيته فليساعدهم أيضا، لأنه رئيس في كانو، لا فقط رئيس لقبيلة أو لدين أو لعقيدة ما، بل هو لكل واحد من أهل كانو. إذن سيعدل لكل واحد، لأنه نعرف أنه هذا هو حالته. إذن فليفعل على أهله الذين ليسوا أيضا من أهله، لأننا نعرف أهل كونكوسية بهذا، يصفون بهذه الصفة، إذن فليفعل. هذا هو مشورة الثالثة الذي نريد أن نأتي به أو أن نقول لوالي في كانو. وندعو الله سبحانه وتعالى أيضا لكي ينصره ويبارك في كانو ويبارك في رزقه أيضا. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يبين لك الأعمال الصالحة الذي فعلها غندوجي.
والأعمال القبيحة التي فعلها. ندعو الله سبحانه وتعالى لكي تجنبه وتبني على أمر الصالح مساعدة كانو وأهل كانو جميعهم أيضا. ندعو الله سبحانه وتعالى أيضا لمساعدة غاونا ويؤتيه الطاقة وفرصة لحماية قومه الذين كانوا معه. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يبارك كانو ويبارك نيجيريا جميعها أيضا وأفريقيا جميعها بجاه حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.